Yau za mu yi magana a gaggawar yin aikin alkhairi. A wancan halakan da ya gabata mun yi magana kan ba a san mutum ya kasance yana saurin gaggawar ɗaukar hukunci da mataki kan abu wanda yake zai haifar da nadama. Amma idan aikin alkhairi ne, to shari'ar Annabi sallallahu alaihi wasallam ta koya mamu me? Ta koya mamu mu yi gaggawar aikata alkhairi. Allah ta'ala yake cewa sabiqu ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin arduha as-samawati wal ardu uiddat lil muttaqin. Haka dai har zuwa ƙarshen aya. Ana son ya kasance mutum yana gaggawar aikata alkhairi, yana gaggawar aikata aiki wanda yake na alkhairi. Da abu wanda za a cewa wannan aiki ne na alkhairi, to kakka yi sauƙin, kakka yi sanyin gwiwa. Ma'ana kakka samu jinkiri, maza maza ka yi, maza maza ka samu ka aikata wannan aikin alkhairin. Saboda me? Saboda lokacin da ke gare ka baka da tabbas cewa Allah zai ƙara maddada ma wani lokacin zuwa gaba. To shi yasa sai ka yi amfani da wannan lokacin da kake ciki ka samu ka aikata aikin alkhairi. Sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam sun kasance tasabuki suke yi, ma'ana rigai-rigai suke yi. Da an ce za a aikata aiki, inda ya kasance aiki ne na alkhairi, to za ka ga maza maza suke yi, sauri sauri suke yi, ba su bari a bar su a baya, sauri suke yi. Wannan ne kuma shiryarwa ce da kuma karantarwa ta Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam zai ce a yi abu kaza, kan ake cewa kwabo sai ka ga mutane dandanan an aikata shi. Haka gaggawa suke aikatawa. Saɓanin mu kuma yanzu mun kasance ba mu, mukan yi sanyin gwiwa idan an ce aiki ne wanda yake na alkhairi ne a zo a yi, sai ka ga me? Sai ka ga muna sanyin gwiwa. Kai ka ce muna da tabbas cewa zuwa gaba kuma muna da lokacin da za mu yin shi aikin alkhairin, wanda kuma ba haka na aka so ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya nemi taimako za a zuwa jihadi, sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam rigai-rigai suka dinga yi, rigai-rigai, maza maza suka dinga yi. Wani ya kawo kaza, wani ya kawo kaza, wani ya kawo kaza nashi, wani ya kawo kaza nashi. A daidai lokacin da wani ya kawo dukiyar shi gabaki ɗaya, wani kuma ya kawo dabino. Kai wani ma bai samu abin da za ya kawowa ba, wani bai samu abin da za ya hawa a tahi da shi ba, sai ya kasance saboda ciwon abin da yake ji, saboda raɗaɗin abin da yake ji, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a aikata wannan aikin alkhairin, bai samu hanya da kuma zarafin da za ya gabatar da wannan aikin alkhairi ba. Allah ta'ala ya ce sai ga idaniyarsa tana kwaranyar da hawaye, sai ga idaniyansa tana zubar da hawaye. Saboda me? Saboda su sun san falala kuma sun san roman da ke cikin gaggawar aikata aikin alkhairi. Saɓanin mu kuma a yau, wanda ma yake da niyya aikata alkhairin, adaful iman, wanda yake da mai raunin imani shine wanda ya ce zai ce to zuwa gaba na yi, shine wanda zai ce zuwa gaba na yi. Wani ma ɗin in aka tambaye shi, in aka neme shi da ya aikata ɗin, sai kaga yana yin baya. Kamar yadda wani malamin mu yake ba da misali, yake cewa za ka ga wasu kullum suna gaba a sahun gaba, kullum suna gaba a sahun gaba. Lokacin da za a ce za a neman taimako, to in an san su masu hali ne, to wasa wasa fa sai ka ga kana ganin sa sahu na tsakiya, sai ka gansa sahu na baya, sai ma su koma ba su shiga daga harabar masallacin, kai daga ƙarshe ma shikenan. Wanda kuma ba haka nan aka so ba. Gaggawa a aikata aikin alkhairi shine abin da musulunci ya karantar da mu. Allah cewa ya ku yi tseratayya saboda me? Saboda ku samu wannan ne, ku samu aljanna wadda ita ce ƙarshen abin da musulmi ke nema. Mutum ya yi aikin alkhairi a duniya, ƙarshe kuma ya mutu ya shiga aljanna. Sannan kuma fa mu sani, ita wannan ne aljanna fa aiki ne ke ba da ita bayan Allah, aiki ne ke ba da ita. Sannan kuma gwargwadon rigai-rigai a cikin aikata aikin alkhairi, gwargwadon kuma maɗaukakiyan aljannar da za ka samu. Kamar yadda muka sani, aljanna ɗabaƙata ne, hawan hawan ne, ɗabaƙa ne bayan ɗabaƙa. Wasu suna bene na kaza, wasu suna bene na kaza. To wanda shi da aiki ne na alkhairi kaza zai maza maza ya aikata shi, ba ka same shi yayi sanyin gwiwa ba, ba ka same shi yayi sanyi a ƙafa ba. Inda nan sai ka ga cewa ya samu aljanna wadda take maɗaukakiya. Bayan Allah, mu yi ƙoƙari mu zanƙi shiga aikin alkhairi. Da an ce abu kaza aiki ne na alkhairi, To kar mu yarda mu yi sanyin kan mu yi sanyi a gwiwa, kan mu yi ƙasa a gwiwa. Maza maza mu shiga ayi da mu, mu ribaci lokacin mu, saboda ba mu da tabbas cewa zuwa gaba mun aikata din. Allah ta'ala ya sa mu dace da wannan ne karantarwa ta musulunci, wannan shari'a ta Annabi sallallahu alaihi wasallam ta yin gaggawar aikata aikin alkhairi. Allah ta'ala ya sa mu dace. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Haske mai leƙa gidan kowa, Afirka TV.
KTV3, tafarkin rayuwa.